Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kar ku manta ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, inda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda da asuba ta dinga kai kawo, ta shirya masa wancan, ta haɗa masa wannan. Hatta ɓangarensa ita da masu aiki aka taru suka gyara masa shi. Ƙarfe 11 daidai ta faɗa toilet ta watso ruwa ta fito ta zauna gaban dressing mirror. Mai ta murza ma fatarta sannan ta bi fuskarta da powder. Ta bi leɓɓanta da jan-baki pink colour. Ta fi minti 15 tana wannan kwalliyar, shafa wannan, lakata wancan, fesa wannan. Sannan ta tashi ta nufi wardrobe ɗinta inda ta ɗauko wasu kaya 'yan ubansu. Idan ka ganta ba ƙaramin kyau ta yi ba, don dama kyakkyawa ce. Da sauri ta suri key ɗin motarta ta nufi falon momin nata, ta iske ta tare da wasu ƙawayenta. Ta haye saman kujerar da momin nata ke kai ta dubi matan da ke cikin ɗakin wanda za su yi sa'ar mom ɗin nata, ta ce sannunku, suka ce yawwa Afnan. Kina lafiya? Ta ce lafiya lau. Sannan ta dubi momin nata ta ce momi, fita zan yi, ba tare da ta tambaye ta ba ta ce sai kin dawo Afnan. Afnan ɗina. Har ta miƙe ta hango wata ƙatuwar robar Swan ta janyo ta ce na sha momi, tsimi ne? Ta ce i, sha. Ta kafa kai sai da ta sha sosai sannan ta tashi ta fita. Hajiya Kubra ta ce ke Hajiya Nafi, yanzu tsimin ne kike ba ma yarinya budurwa ita da ba miji ba? Ta yi murmushi ta ce to ya son ranki? Ai duk wani irin magungunanmu na mata da kika sani in dai ina shan shi to ita ma ina ba ta. Tun tana ƙaramarta, don ina so tun yanzu na fara haɗa ta ne kafin ta bar hannuna. Ke ba fa ƙaramin buri na ɗauka a kan 'yar nan ba fa. Nan da nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za ta zame min jari. Shi ya sa nake tsuma ta tun tana ƙaramarta. Hakan shi zai sa ta bambanta da sauran mata. Darajarta ta fi ta kowace mace. Don maza su dawo hannunmu. Ta nuna tafin hannunta suka ƙyalƙyale da dariya. Kubra ta ce amma fa ba ki da dama mutuniyar, na san Afnan sai manyan 'yan boko, likitoci, lauyoyi da bankers. Lala lala ta katse ta, wane irin wasu likitoci ko lauyoyi? Wallahi ba zan amince ta auri ƙananun 'yan boko ba. Burina 'yata ta auri shugaban ƙasa ko wani basarake ko wanda ƙasa ke ji da shi, shi ne kawai burina. Dan ni a rayuwata in dai a kan kuɗi ne ban ƙi kowa ma in rasa ba in dai ni zan samu. Hajiya Zina ta ce ko da yake ai gwamnatin mata ku ce Hajiya Nafi. Wanda ke da 'ya kamar Afnan idan bai ja jari da ita ba to me amfaninsa? Suka tafa ta ce ke dai gane min hanya ƙawata. Afnan na fita harabar gidan ta hango Adnan shi da Dadi suna fitowa daga mota. Adnan ya hau wasu baƙaƙen suit ka ce daman don shi aka yo su. Afnan ta lumshe idanunta sannan ta buɗe su a hankali. Wani abu na ratsa zuciyarta ta ce tabbas wannan shi ne yaya Adnan ɗinta mai son ta. Daman haɗuwarsa ta kai haka? Suka nufo ta, ta yi saurin shigewa falon tana ɓata rai. Aliyu ya kamo hannunta gami da zaunar da ita ya ce kalle ni nan mamana. Jiya na ce miki jirgin 12 zai biyo. Ashe na 11 ya biyo. Yana dira ya min waya na je na ɗauko shi. Dan na san halinki da shiririta shi ya sa ban ce ki je ki ɗauko shi ba. Ga shi nan na kawo miki shi da hannuna. Ya ce buɗe idanunki ki ga yayanki yanda ya koma. Da sauri ya koma ɗan saurayi mijin 'yan mata. Ta goge hawayen nata da hannunta ta saci kallonsa, aka yi sa'a shi ma kallon nata yake. Tun da suka shigo yake mamakin yadda aka yi cikin shekarun da ba su wuce 6 ba, Afnan ta zama budurwa sosai. Tsantsar kyawu da siga mai ɗauke hankalin namiji ya bayyana a jikinta. Lallai tsarki ya tabbata ga Ubangijin wannan halittar. Wani lallausan murmushi ta sakar masa wanda har sai da kumatunta suka lotsa. Ta matsa kusa da shi ta ce you are welcome yaya Adnan, ina maka murnar kammala karatunka. Thanks Afnan. Ya faɗa yana murmushi wanda har sai da wushiryarsa suka bayyana. Sannan ta juya ta kalli Abban nata ta ce Daddy, an kammala gyara masa sashinsa. Sannan na haɗa masa wata 'yar ƙaramar walima ta murnar dawowarsa, da wanne zai fara? Ya ce ya fara wanka ya shirya sannan sai a gabatar masa da komai.
Ta ce, "Thanks, Daddy." Ta juyo ta kamo hannunsa ta ce, "Mu je na nuna maka sashinka." Ya ce, "To 'yar ƙanwata." Ta gaisa falon nasa, ya tsaya yana kallon ko'ina ya ce, "Wow, duk ni ɗaya Afnan." Ta yi murmushi har bedroom ɗinsa ta raka shi ta ce, "Yanzu ka je ka wanka. Kafin ka fito zan kawo maka kayan da za ka sa. Sai ka fito." Ya ce, "Thanks 'yar ƙanwata." Binta kawai yake da kallo har ta wuce. Sannan ya zauna a bakin gado don ya ɗan huta kaɗan. Bai fi minti 5 da zaman ba ya miƙe da sauri ya faɗa toilet domin yin wanka. Yana fitowa ya ga an ajiye masa wasu kaya irin ta 'ya'yan sarakai, komai iri ɗaya hatta takalmansu. Wai, wata 'yar murmushi ya shirya. Ya saki wani ɗan murmushi ya shirya tsaf, kayan sun hau jikinsa. Ya manna 'yar siririyar glass ɗinsa. Ba ƙaramin kyau ya yi ba, don haka wata ƙasaita ta zo masa, ya fito tamkar Yarima ɗan sarki. Yana fitowa ya ji ana ta tafi raf raf, ya ware ido duk ƙawayen Afnan ɗin ne na school ɗinsu. Da kanta ta ƙarasa ta ja hannunsa har kan kujerar da aka tanada saboda shi. Afnan ta fito filin ita ta yi jawabi tare da bayyana matsayin Adnan a wajenta. Walimar ta ƙayatar don an ci an sha an kuma cashe. Misalin la'asar kowa ya watse, zuciyar Afnan da ta Adnan kuwa farin ciki ne fal a ciki. Baba wacce ta raino su ba ta samu ganin Adnan ɗin ba sai wajen bayan sallar magariba ta kalle sa. Ta jinjina kai ta ce, "Yanzu Adnan kai ne ka zama haka cikin shekarun da ba su wuce 6 ba? Lallai sai aure kenan." Dariya ya sa kafin ya ce, "'Yar taki ta girma kenan." Ta ce, "Wace Afnan? In dai Afnan ne da sauranta." Tsilim ta sako baki ta ce, "Wane da saurana Baba Hauwa? Kina nufin ni yarinya ce har yanzu?" Dariya suka sa mata yadda ta yi magana cike da shagwaɓa. Ya ce, "Kai Baba, ashe 'yar taki tana son aure." Ta zumburo baki ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba yaya. Yanzu wacce take level 3 a ce za a ce ma yarinya?" Nan dai ya dinga zolayar ta cikin wasa har lokacin sallah ya tashi ya bar su ya wuce masallaci. Dawowar Adnan ya ƙara sa shaƙuwa da soyayya mai ƙarfi tsakaninsa da Afnan. Washegari da wuri Afnan ta farka tun 8 na safe, saboda yau tana da lecture ƙarfe 10 na safe. Don haka ta farka tun 8 ta watsa ruwa ta tsaya wajen dressing mirror. Ta ɓata lokaci wajen kwalliya. Wasu haɗaɗɗun riga da siket ta saka sun mata kyau kuma sun zauna a jikinta. Kai in ka ganta za ka zata Balarabiya ce. Ta maƙala baƙin gilashin ta gami da ɗaukar ƙatuwar jakarta mai ɗauke da manyan littattafan makaranta. Ta ratayo ta yo waje. Sashin Baba Hauwa ta fara zuwa ta gaishe ta sannan ta wuce sashin babanta. Ta iske shi yana break, ita ma ta zauna suka yi tare. Tana ta zuba masa surutu, daga nan ta wuce wajen mamsinta. Ta san dama bata farka daga barci ba, don haka ta fito ta wuce ɓangaren Adnan. Sai da ta yi knocking sau uku sannan ya buɗe, yana sanye da wando three-quarter sai singileti. Wani irin kunya ce ta kama ta, don haka ta kasa shiga cikin ɗakin ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Barka da kwana yaya Adnan, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau Afnan, ya naki kwanan?" Ta ce, "Ƙalau." Ya ce, "Sai kuma ina haka?" Idanunta a ƙasa ta ce, "School, dan yau ina da lecture ƙarfe 10." Ya ce, "Shi ne kuma ko ki gayyace ni?" Ta yi murmushi ta ce, "In za ka, ai sai mu je, ka ga sai ma ka gaisa da ƙawata Sadi. Ba ta samu zuwa walima ba jiya, ba sa gari ita da mom ɗinta." Ya ce, "To shigo na shirya sai mu je ko?" Ta ɗan yi wani murmushi, "A'a, bari dai na jira ka a mota." "To kawai," ya ce mata. Ya juya ciki, bai yi minti 15 ba ya gama shiri. Ya zo ya same ta. Baƙin wando ya sa da jan t-shirt, kayan sun masa kyau matuƙa. Shi dai komai ya sa kyau yake masa. Ya ɗaura siririn farin glass ɗinsa wanda ya ƙara fito da fuskar tashi. Ita ke jan motar tana nuna masa gari da irin ci gaban da aka samu. Har suka isa BUK. Suna shiga kuwa ta hango Sadiya, direba ya ajiye ta. Ta fito da sauri ta ya fito ta. Ta ce, "Sadi, zo ki ga yaya Adnan ɗin gashi a mota." Cikin zumuɗi ta ja ta suka tafi, tana ina yake? Ya ƙasa da gilashin motar yana kallon su da wadataccen murmushi a fuskarsa. Sun gaisa sosai sannan Afnan ta ce masa ya je da motar. Sannan don Allah ya zo ya ɗauke ta zuwa ƙarfe 3, ya ce to. Har sun juya ya ce baki ji ba, don haka ta dawo ta duƙa ta gilas ɗin motar. Ya ce, "I forget to tell you I love you. Sannan ki kular min da kanki." Ta ja wani dogon murmushi kafin ta ce insha Allah. Sannan ta juya inda Sadi ke jiranta. Suka yi gaba. Sadiya yarinyar Surayya ce ƙawar Nafi, wacce ita kaɗai ta haifa tun daga kanta bata sake haihuwa ba.
Saboda agreement ɗin da suka yi da Shajini akan duk cikin da ta samu nasu ne, to hakan take ta ɓangaren Nafi. Ita ma duk kanwar ja ce. Dan Aliyu ya yi ƙorafi akan yawan zubar cikinta. In ya ce mata su je asibiti sai ta ƙi yarda, ta ce wai daga Allah ne. Sai dai ita Sadi ta girmi Afnan da kusan shekaru 3. Don ko a school ɗin tana gabanta ne. Ƙawance ne mai ƙarfi a tsakaninsu kuma halayyarsu ta zo ɗaya. Abu ɗaya ne, ita Afnan ba ta damu da son abin duniya ba. Duk kuwa da Aliyu ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ba ta tarbiyya. Duk kuwa da yana saƙa Nafi na warwarewa. A makaranta kwata-kwata Sadi ta kasa sukuni, Adnan ya fusgi zuciyarta. Tunda take bata taɓa haɗuwa da namijin da ya zama full option irinsa ba. Komai nasa ya yi mata, maganarsa, murmushinsa, dariyarsa, nutsuwarsa, kai ita komai nasa ma burge ta yake yi. Ita kanta Afnan ɗin ta fahimci ƙawarta ba ta cikin nutsuwarta. Don haka suna fitowa daga lecture, ta kira ta a waya, ta same ta a inda suka saba zama. Ba ta fi minti 10 ba ta ƙaraso ita da wasu abokananta maza. Suna isowa suka yi gaba suka bar ta. Bayan sun gaisa da Afnan ɗin, Sadi ta zauna gami da kwanciya a kafaɗar Afnan. Ta ce, na gaji gaskiya, gida kawai zan tafi. Afnan ta dube ta ta ce, ni fa na lura da ke Sadi, ba kya cikin nutsuwarki, lafiya? Ta yi murmushi ta ce, lafiya lau Afnan, kawai dai yanayin garin ne, kira yayanki ya maida mu gida. Ta ce ai kin hango shi ma can ya Ta ce ai kin hango shi can ma yana tahowa. Ta miƙe da sauri tana tashi, mu je to. Mu je to, me za mu jira? Ba ta tanka mata ba suka jera. Ta iske shi a inda yake. Kafin su ƙarasa ya fito ya buɗe ma Afnan gidan gaba ta shiga. Sadi ta shiga gidan baya. Ya zagaya ya shiga ya ma motar key. Afnan ta dube shi. Kai yaya, irin wannan tuƙi haka sai ka ce kana rarrafe. Ya waigo ya kalle ta ya ce, idan ba a yi tuƙi haka ba ya kike so a yi? Ta ce, ka taka mota yayana, irin tuƙin da zai tada hankalin jama'a. Ya ce, a'a, ni ban iya wannan tuƙin ba. Ai sai da rai ne kuma da ɗaukar alhakin jama'a. Ba ta sake tanka masa ba, don haka ya canza salon maganar. Da ina za mu sauke ƙawarki? Ta faɗa masa ya ɗauki hanyar. Afnan ta kwantar da kujerar mota tana kallon titi. Ya riƙo hannunta yana faɗin, wai ƙawarki ba ta magana ne ko azumin magana take? Ta waiwayo tana, wai yau ya dai Sadi baby? Yayana ma ya lura da relax ɗinki. Ta langwaɓe kai kamun ta ce, ba ni da abokin hira ne shi yasa. Ta girgiza kai ta ce, hankalinki na kan yayanki Adnan. Ni kuma ban san inda zan sa nawa hankalin ba. Ban san inda zan sa nawa hankalin ba na samu sa'ida ba. Shi yasa na maida hankalin nawa kan titi kawai. Tunda na ga alamun hirar ta ‘yan uwantaka ce. Dariya suka sannan Adnan ya amshe ta. Ta ce, ai mu ba ma wariyar launin fata. Asali ma hirar inda ke za ta fi armashi. Ya kalle ta ta gilashin mota ya ɗaga girarsa sama. Wato ta yarda da abin da ya faɗa. Ta yi murmushi ta ce, yayanmu kenan. Lallai zaman Amerika ta amshe ka, gaba ɗaya yanayinka da kalamanka irin nasu ne. Iya kwalliya, magana, kai hatta halittar taka. Wai kuwa ƙawata ta taɓa faɗa maka kai ɗin kyakkyawa ne? Dariya ya yi yayin da wani daɗi ya ziyarci zuciyar Afnan, kasancewar an yabi sahibinta. Adnan ya ce, Sadi kenan, ga shi kin ari bakinta kin ci mata albasa. Sai dai Allah ya sa warinta ba zai dame ki ba. Ta kaɗa idanu ta ce, ko ɗaya, tunda ba ƙarya na faɗa ba. Kai kyakkyawa ne, kyan da mata 100 za su kalla su ƙyasa. Idan na yi ƙarya ka faɗa min mata nawa ka tara tsakanin Amerika da Najeriya. Dariya ya sake yi ya ce, ho Sadi, ke ko wace irin mutum ce? Ta ce, mai faɗar gaskiya, mai yaba duk wanda ya kai a yabe shi. Kana da kyawun da ke fuskar zuciya cikin 'yan sakwanni. Ka san mata akwai su da son namiji mai kama da zakin maza irin ka. Wannan karan dariya har da ƙyalƙyalawa, don ya gano zolayarsa take. Afnan kuwa kasa sa musu baki ta yi don ta kasa controlling ɗin zuciyarta. Zuciyarta tana kisa mata, lallai akwai alamar tambaya a cikin kalaman Sadi. To me take nufi? Oho. Afnan ta nuna masa wani makeken gate mai kama da ƙofar shiga gari. Ya yi horn, masu gadi suka buɗe. Ya yi fakin. Sadi ta ce, gaskiya sai ka shigo ka gaishe da Hajiyata. Don kuwa labarinka tuni ya gama cika mata kunnuwa wajen Afnan. Ya so ya bijire sai da Afnan ta saka baki sannan suka rankaya cikin gidan.
A falo na uku ta ajiye su, ta sa mai aiki ta kawo musu lemo da ruwa. Sannan ta hau saman, ba ta fi minti 10 ba sai ga ta tare da momin nata, Hajiya Surayya, wadda ta haɗe cikin wata ƙasaitacciyar shiga irin ta mata masu kuɗi. Ta hakimce saman kujera, fuskar ta ɗauke da murmushi, suka gaisa da Adnan. Ta yi masa sannu da zuwa, sannan suka ɗan taɓa hira kaɗan. Afnan ta ce za su tafi, Hajiya Suru ta ce wannan ne kuma ba ku isa ba, dole ku zauna a gidan nan. A gidan nan yau za ku yi lunch. Afnan ta ce kai momi ba ta san za mu zo nan ba. Ta ce ba komai, zan kira ta a waya na faɗa mata. Afnan ta ce a'a, kar ki kira ta momi, za ta yi min faɗa. Ta ce ba dai ku yi niyyar zama ba kawai. Ta ce a'a, ba haka ba ne momi, ai za mu dawo wataran. Ta ce to Allah ya sa. Suka miƙe, Sadi ta rako su har bakin motarsu suka shiga. Sannan Sadi ta dubi Adnan tana wani kashe idanu. Yanzu sai yaushe kenan yaya Adnan? Ya ɗan ta wani murmushi ya ce a'a, wannan tsakaninku ne ke da ƙawarki. Ta ɗan ɓata rai ta ce haba Adnan, yanzu dole in za mu haɗu sai ƙawarka sai ƙanwarka ta sani? Shi kenan, yanzu ba ni lambarka. Amsar wayar ta yi ya saka mata, sannan ya shiga mota. Ta ɗaga musu hannu haka kawai Afnan ta ji ranta ya ɓaci. Tsayuwar Sadi da Adnan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.